Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma na wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya daidai wannan lokaci mai albarka. Sannunku da kasancewa tare da mu a wannan lokaci, daidai wannan lokaci mai tarin albarka. To kwana biyu kun ji mu shiru. A ci gaba da yi mana uzuri dai sakamakon ayyuka da suka mana yawa. To shi wannan sirri na yau dai sirri ne na idan kana da shago ko wajen wata masana'anta haka, ɓarayi suna yawan damun ka ko kuma kana tsoro kar ɓarayin su maka ta'asa, to za ka iya amfani da wannan asararu mai tarin albarka. Ka rubuta shi kamar yadda ka gan shi haka, sai ka yi laya. Za ka yi laya ka rufe ta da baƙin zare, sai ka je ka wa bayan an rubuta sai a yi laya. Sai yauwa idan aka yi laya guda uku za a yi layar. Sai a binne guda ɗaya a cikin ramu a cikin shagon, a tsakiyar shagon ɗaya, ɗaya a farkon shagon, ɗaya kuma a lanƙaye ta ta waje. Ita ba binnewa za a yi ba, za a lanƙaye ta ne ta waje a cikin shagon. To in Allah ya yarda, ɓarawo dai ba zai samu damar shiga cikin wannan shagon naka ba, ballantana har ya ɗauki wani abu naka wanda za ka shiga cikin damuwa in Allah ya yarda. Za a yi amfani da shi ta hanyar da ta dace. Domin zai yi matuƙar taimaka muku a dukkan harkokinku na yau da kullum in Allah ya yarda. Domin don ku muka yi shi saboda irin halin da ake ciki yanzu na sace-sace. To wannan ko a mota ne yauwa, kamar irin mota haka za a iya yi layar a ɓoye ta a ciki yadda mutum ba zai gan ta ba a cikin motar, a sa ta wani waje a ɓoye ta guda ɗaya, amma in dai a mota ne. In dai abin hawa ne to guda ɗaya za a yi. To in Allah ya yarda, za a samu kyakkyawar kariya daga dukkan wani abin ƙi in Allah ya yarda. Abin da ya shafi ɓarawo dai in Allah ya yarda Allah zai kiyaye. To mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bisalam.